Algafta malam, sun shirya.
To, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Alhamis, 22 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 13 ga watan April, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, kafin mu fara tafsir, ga zakan Alhaji Dr. Yusuf na Dabo Cancangi ta wannan shekara wanda ya bayar kamar haka: kwamitin zakka na Sultan Bello ya ba da 50,000, kwamitin ayyuka na Sultan Bello ya ba su 50,000, magaji na Funtuwa mai kula da masu accident da matattu shi ma 50,000, masu tafsiri a railway mosque an ba su 50,000, Malam Liti na da jama'arsa masu aikin makabartar Tudun Wada su ma an ba su 50,000. Sannan 'yan agajin JIBWIS ya ba su 25,000, 'yan agajin JNI ya ba su 25,000, kwamitin masu musulunta ya ba su 25,000, kwamitin marayu ya ba su 25,000, jimilla duka 350,000. To, daga ƙarshe ya ce a yi wa babanmu a Sheikh Abubakar Muhammad Gumi da kuma Malam Baba Bashar Cancangi, Allah ya gafarta musu, da kuma yayan shi Alhaji Ahmadu Cancangi, Allah ya gafarta musu ya karɓe ayyukansu gaba ɗaya. Shi kuma Allah ya saka mishi da alheri da wannan zakka da ya bayar, Allah ya mai albarka cikin dukiyar shi. To, kafin dai duka haka mu yi magana ga Kaduna Electric Company, Distribution Company, sun kawo kokensu ga jama'a, don Allah jama'a su taimaka. Irin wayannan kamfuna suna rayuwa ne da kuɗin da ake karɓa na wuta. To, abin da ke faruwa shine akwai masu satan wuta, ba su da mita su sata, akwai masu faffasa kayansu na lantarki na neman ma'adinai, akwai kuma masu suki biyan kuɗin wuta. Wannan ya sa kamfani yana cikin hasara, domin su ma wutar siyo ta suke yi sai su sayar. Shi kamfanin sayowa ne ya sayar. Saboda haka suna kira ga al'umma su taimaka, wayannan abubuwa su bar su, su yi abin da ya dace. Sannan suka ce ma wannan nasiha a haɗa hadda ma'aikatansu, domin wani cutan da tare da ma'aikatansu ake yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai kuma wayannan bayan Allah, mutanen Fambeguwa, wadda yake tana ƙaramar hukumar Kubau, wannan Asabar ɗin nan da wajen bayan la'asar, ruwan saman da aka yi ya yi musu barna ƙwarai da gaske, domin ya rusa tsakanin gidajen mutane da masallatai da coci, ya rusa gidaje sun kai 104, da wanda suka rasa kwanonsu da wanda ginin ma gaba ɗaya rushe. Shine suke taimakon, suke a roƙan musu gwamnati don Allah ta kawo musu ɗauki na gaggawa kafin ruwan sama ya zo, domin suturta su. Muna fata gwamnati da ta tarayya da ta jiha da ta local government Za su taimaka musu. Haka kuma wani bawan Allah da ya ga yana iya taimakawa da kayan gini ko kayan rufin kwano ko ma menene, ko abinci ko tufa, don Allah ya taimaka ma mutanen Fambeguwa. Allah ya ba da ikon taimakawa. To har yanzu dai muna wannan sura, Surat Isra, da kuma ana kiranta Surat Bani Isra'il. Allah ke cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuka, kaka sa hannunka maghlula, wato cikin anka ko cikin kunkumi, amma me ila unuqika, wato maimakon kun san in za sa kunkumi hannaye biyu ake sa ko kafa ko, to wannan shi hannun shi ne hada da wuyan. Wannan tashbih tamthili, tashbih tamthili, hannun da ke ɗauka ya bayar, ya yi sadaka, ya ciyar, hannun nan sai ya sa shi cikin kunkumi tare da wuya. Kun ga ba maganan bayarwa kenan, ba maganan miƙa hannu. Ma'ana shi tashbih tamthili ne, Allah yana ba mu misali ne da iyakan mako da ruwa, ba abin da ke fita a hannun shi. Wala tabsutha kullal bast, haka nan kuma aka san haka, kuma ka miƙe hannunka dukkan miƙewa, ka miƙe hannu, wato kuɗin kai ta fita. Fataq'uda maluman, yani ay la tamsikha 'an al-infaq, wancan kaka hana kuɗi ciyarwa kullal mask. Wala tabsutha fil infaq, haka nan wurin ciyarwa kuma kaka ce a ni ba na tsoron talauci, kawai ka miƙe duk abin da ya zo maka ka bayar. Kullal bast fataq'uda maluman, ya zama ka zauna ko ka zama maluman raji' ila al-awwal, wato wanda ya damƙe hannun shi, hannun shi mai danko, wato shine na farko zai zama wanda ake zargi. Domin wanda bai bada kuɗi, gashi da kuɗi yau da wadata, kullum kowa zai zarge shi. Duk mai kuɗi a anguwarsu bai taimaka wa fuqara, bai taimaka wa mutane, duk wanda ya zo sai ya la'ane shi, malum. Haka ne ce mahsuran kuma munqati, kaka zama kuma dukiyarka ta yanke, ba baka da arziki. La shay'a indaka, raji' ila thani, wanda yake ya buɗe dukiyar shi kawai, duk abin da yazo yana tafiya, duk abin da yazo yana tafiya. To ka tsaya wasat. Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, haka sa muka sa kullum al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita tsakiya take, ba ta kan gefe biyu ko can ƙarshen dama ko can ƙarshen hagu, kullum tsakiya take. Haka economy musulmai yake, shi ba capitalism tsantsan capitalism zama, shi kuma ba socialism zama tsantsan socialism, babu socialism sai abu uku. Kullum a tsaka tsaki muke. Addinin mu an yadda ka je ka nemi dukiya iyakar da zaka samu, amma me an saka doka zaka bada zakka, zakkan nan kuma za a mai da ita zuwa fuqara. Haka musulunci yake. Inna rabbaka yabsutu rizq.
إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
To Allah ya ce inna rabbaka yabsutu rizq, Allah ne yake wato yuwassi'uhu, Allah ne yake yalwantar da arziki, Allah ke ba mutum arziki yanda yake so, liman ya sha'u, ga wanda yake so, wa yaqdir, kuma Allah shi ke takaita shi, riquhu liman yasha. Allah kan azarta mutum yanda yake so, kuma Allah yakan kuntata ma mutum wurin arziki ga wanda yake so. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira, domin Allah shi masani ne ko mai gani game da alimin, yana sane da bayin bawatinahum wa zahirun, cikin su da wajen su. Wa yarzuquhum ala hasbi masalihim, kowa yana azurta shi daidai maslahar shi. Domin Ashura Allah ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Da Allah na sake dukiya gaba ɗaya, sake ta ga bayin shi, labaghaw fil ard, da sun yi ɗagawa, da sun yi ɗagawa a cikin ƙasa. Amma Allah na sako, yunazzilu bi qadrin, Allah na sako da duk dukiya bi qadrin ma ya sha, daidai yadda yake so, wato yana kula da halin ibad. Kakka zama kullum kana cikin bakin ciki, ya Allah ni na wahala ban ba arziki. A'a, Allah na baka daidai, domin ya baka wani kuɗin fa zaka iya kafirta. In ya baka wani kuɗin zaka iya kafirta. Wani kuma Allah na bashi arziki don ya tabbatar da shi akan addini.
Domin in ba kuɗin shi kuma an ce kadal faqru an yakuna kufran, shi kuma zai kafirta. Kowa bi qadri ne, kowa Allah na duba halayen shi, yana ba shi kuɗi daidai da halin shi. Allah ya gaya mana innal insana la yatgha ra'a istaghna, mutum yakan yi tagawa in ya ga ya wadatu, ya bai da bukatan komai. Ashe ita ma ɗan talauci ɗan kaɗan kuma da buƙata yana sa mutum ya zama bai ɗagawa, bai kuma girman kai a cikin ƙasa. Allah shirya da mu. Wala taqtulu auladakum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
To kuma Allah ya ce wala taqtulu auladakum, kada ku kashe ƴaƴanku bil wa'di. Na yanda lokacin Larabawa mutum da an haifa mai mace je ya burne ta, amma nan tunda maganan economy ne da iqtisad, kada ku kashe ƴaƴanku khashyata mukhafatal imlaq, tsoron talauci. Al-imlaq yani faqr. Nahnu narzuquhum, mu ne muke azurta su, mu muke ciyar da su, wa iyyakum, hadda ku din kai ma. Inna qatlahum, lalle kashe su, kana khit'an, lalle wani babban zunubi ne, kabiran mai girma, aziman. Wato kada ka kashe ƴaƴanka khashyata imlaq, kada ka kashe ƴaƴanka khashyata imlaq. Kun ga kenan kada tsoron talauci ya sa ka kashe ƴaƴanka. Shi ma kenan kada tsoron talauci ya sa ka ka dinga gudun wato samun ‘ya'ya. Domin ni nake ciyar da ku, ni nake ciyar da su da ku. To nan shin in mutum ya san halin shi, misali albashi ne, a ce malamin makaranta yana karɓar 60,000, to kuma ga yara biyar ma yana da su. Wannan yara biyar dole su je makarantar gwamnati inda take kyauta. To ko ta gwamnatin ma ba kyauta take ba 100%. Shin mutum na iya kiyaye haihuwa domin ya ga halin shi? Yana iya yi. Domin me? Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Domin me? In ya zo da su, dole ya ilmantar da su, dole ya ciyar da su, dole ya zama duk al'amarinsu a wuyan shi yake. To sai mutum ya yi iyakan abin da zai iya. Misali ne ma Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' har dai ƙarshen aya. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. To an ce kai aure, ma taba lakum, abin da yake muku ya muku daɗi, ya taba, amma me? Dole sakan wurin kwana, abinci, tufa da kuma tsare su. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya zama qawwam, kai ne komai nasu, kai ne president ɗinsu, kai ne komai nasu, kai ne ministan su, kai ne komai nasu. Kai wanki ɗin nan ma, wankin kaya ba a ce mace ta maka ba, kai za ka yi wanki ka wanke nata. Ku ƙyale da a jira. Kai za ka mata komai, ka je kicin ka girka mata abinci, kai ka kawo ga abincinki. Eh, ci kawai aka ce ta yi, ta ci abinci wurinka, ta yi wanka, ta sa turare, kuma ga ta nan, shikenan. To baka iya ciyar da ita ba, ana maneji, baka iya kuma ɗakin ta daban, ɗakin yayanta, ‘ya'ya maza daban, mata daban, ga sunan haka aka ce a yi. Gashi ka gwamutsa ‘ya'yanka ɗaki ɗaya, mata da maza da ƙari. Akwai wani wanda aka gaya mun in ya shigo gida, to ‘ya'yan shi sai su je akwai wata primary can suke kwana. Irin haka ne kuma ɗayan shi ta dawo da ciki a nan garin. To kana cikin irin kunci haka, kana tare da mata, ana cikin irin wannan kunci, sai kai ka je ka ce ai suratul nisa an ce fankihu ma taba lakum, wai zaka karo wata ta biyu. Kaga wannan kana wasa da Qur'ani, kana wasa da addinin musulunci, kuma kana wasa da Ubangijin da ya halicce ka.
Ai wanda zai iya ne ake magana. Wanda zai iya, zai iya gidaje biyu, zai iya abinci biyu, zai iya komai, zai iya kula da yaran shi kuma ba tare da bara ba. Shine aka ce a yi. To haka 'ya'ya ba za ka yi daidai. Kun ga kuma sahabai sun ce sukan yi azil. Azil shine kare kansu kada bayi su ɗauki ciki. Domin me? In mutum na da baiwa ta ɗauki cikin mai ita sayyid, 'ya'yan shi ne, 'ya'yan shi ne. To kaga ko sahabai suna karhanta 'ya'yansu su zama bayi. Saboda haka in akwai ama, sai suna ƙoƙarin suna azil. Sun ce muna yi ana saukar da Qur'ani ba hana mu ba, wanda ya nuna ashe ana iya family planning. Wannan me dalilin sahabbai? Da turanci sai ce is because of social problem, yani mushkila ijtima'iyya. Dan mushkila ijtima'iyya aka yadda a yi family planning. To balle mushkila iktisadiyya, balle mushkila tibbiya. In dan kawai yanayin mutane ne ba a so, baka su mutane su ji an ce a ga 'ya'yanka bayan wane, ba ka son haka. Wannan ba wani abu ne da ya haɗu da kuɗi ko rashin kuɗi. To balle kuɗi wanda yake baka iya ciyar da su. Ashe in har dan kawai kada a ce cikin gari ya sa an halitta ma mutum ya ƙayyade iyali, to balle wanda bai iya ciyar da su, min babi me? Min babi aula. To balle kuma wanda akwai ciwo, an yadda akwai family planning, akwai ciwo, macin ta ɗauki ciki tana wahala, tana abubuwa, ko yaron shi ma zai zama wani abu, an yadda a yi wannan family planning. Saboda haka an hana mu kashe 'ya'ya domin imlaq, Allah ne ke ciyar da su, kuma kashe su ɗin nan babban kuskure ne. Saboda
Masu itirafi da wannan.
Eh?
Ce masu itirafi da wannan.
I'tirad da
Cewa ko ba shi da hali ya tara yara. Suna cewa wanda shi kuma yake da hali ya tara yara da mata kuma ya talauce shi.
Yake me?
Wanda yana da hali ya tara mata da yara, sai kuma ya zo ya talauce shi kuma ya ce.
Wanda yake me?
Da yake da 'ya'ya, ya tara 'ya'ya, kuma sai ya zo da yana da hali, sai ya zo ya talauce, to shi kuma ya zai?
A to, a'a, wannan i'tirad batil. Mutum ne zai ce mutane na sayan mota, sai ka ce ina da kuɗin da zan iya sayan mota don ta sauƙaƙe min zuwa wurin aiki, zuwa masallaci, zuwa wani abu. Sai wani ya ce maka, to in ka sayi motan fa kai accident ka mutu, kakka saya. Mantik ne yayi? To wancan ma bai ba, domin abu ne arid, wani abu ne ba zai hana ka yi ba, tunda kana da iko, kana da ikon ka sai mota, sai mota ka, ko da yake suna mutuwa da motan, wa ya ce kai zaka mutu? Tunda baka san gaibu ba, sai ka saya. Haka kuma kana da kuɗin da zaka riƙe iyali ka yi su, kai, tunda baka san gaibu ba cewa zaka zo ka talauce. Amma mutum gashi talaka kuma ya ce zai yi abin da ba zai iya ba, la, wannan ya saba ma addini, ya saba ma ruhin shari'ar musulunci. Kuma annabi ya ce ya mashar man istata'a minkum alba'a, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Wanda zai iya riko mata ya aure, in ba zai iya ba fa alaihi bisawm. Ba annabi ya ce je aure yarinya ba nan kawai, a yin azumi. Wannan ya nuna kenan in ba za ka iya ba kakka yi aure. Takalifi ne aure, ibada ne. Kuma a wannan babin mun mutane da yawa, wani zai tashi ɓangaren shi ya samu mai paralysis, shanyewar jiki, domin ya ji ya ɗauko abin da ba zai iya ba. Ya zo ya ta wahalar da mata, ya ta wahalar da 'ya'yan shi, ya kuma birkitar da al'umma. Allah shirya da mu.
Hadisi ne aka rama kallahu.
Bai da wadata ba, shi dai ɗawainiyar yaran ne bai son yi, sai ya taƙaita haihuwa, amma kuma yana kashe maƙudan kuɗaɗe a abubuwa na batsa na shirme.
A'a, ta wannan ba tambaya ba ce. Mutum da ke kashe kuɗin shi a batsa amma kuma bai taimakawa 'ya'yan shi.
Eh, da kace mutum zai iya taƙaita iyali saboda bai da ƙarfi, to shi wannan yana da wadata amma kuma ya taƙaita iyali.
A bai halatta gare shi shi wannan.
Wannan wanda ke da iko ya riƙe iyalin shi, in ya mai da kuɗin shi abin da Allah ya ɗora mishi, bai halatta ce zai takaita iyali. Amma wanda bai da shi, kamar na baku misali, malamin makaranta, nawa ake ba su salari? 30,000? To ne an na ƙara mai wasu 30, na ce 60,000. Na ƙara mishi 30 daga wurina, 60,000. Yana da 'ya'ya nawa? 'Ya'ya biyar. Kun ga dai wannan, me ya ci, me ya sha, me ya kai su asibiti, me ya kai su makaranta? Sai na ce dole ya kai su makarantar me ga in bai da kuma wannan kuɗin haya. To kuma wannan ɗin nan dan ya ce zai yi takaita iyali, wannan a shari'a ta yadda, domin yana cikin manista ta aminkum ba'a, ya dinga azumi. Wannan ya shari'a ta yadda ya takaita, bai da shi. Allah shirya da mu.
Hadisi ne, akramakallahu, yake cewa wai in mutum talauci ya yi mai yawa ya ƙara aure, ko dai magana Bahaushe ne?
Wannan ina ji ko asar ne, asar ne, amma ba ingantacce ba ne. Asar ne, domin da shi da na haji, wai wanda ke yawan haji zai yi arziki. Allah ya ce man istata ilaihi sabil, wanda ma yake wanda bai da hanyar zuwa haji kada ya je. Da shi da kuma sumu tasahhu, in baka an ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Inda azumi na warkar da ciwo, ashe ma lokacin ciwon ne za a ce sumu. Kun fahimta? Amma aka ce mai ciwo ya ajiye azumi har sai ya warke sannan ya zo ya ɗauka azumi, to ya shi azumi bai warkar da ciwo kenan. Hajji shi kuma bai sa arziki, domin me? An ce sai mai iko ya je. Da bai kowa sai a ce je, domin ka je zaka arziki. Haka nan aure, zalika adna Allah ta'ulu. Wannan ya fi sauƙi akan kakai zalunci. Ba zaluncin kawai kisma ba, a har zaluncin ciyar da su, zaluncin wurin da zaka sa su mahallin su. Irin wulakancin da mata suke gani fa game da wannan ta'addud din, Allah kaɗai ya san shi. Ni na ga wani soja lokacin da nake soja, a cikin ɗaki ɗaya mata biyu da 'ya'yan shi a cikin ɗaki ɗaya, ɗaki ɗaya ke da shi a bariki. Fi sabilillah, ya mutunta mutane. Allah ya kiyaye.
Yadda suke cewa suke fassara ainihin wannan aya a cewa wanda yake da mace ɗaya ba da adalci, malam ne ƙarin bayanin da yake a yi a kai, malam, da yawa matasa
Mace ɗaya bebe me?
Masana wasu ya kawo
Mutumin da ake cewa wahidatan aw ma malakat aymanukum.
Eh, zalika adna Allah ta'ulu. Wa a'a, ba haka ake nufi ba. Aya tana nufin ka auri wanda yake ran kana so, ko biyu ko uku ko huɗu. In kuma kana tsoron ba za ka yi adalci tsakanin mata ba, adalcin kwana, domin Allah wani wuri ya ce lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Maganan kwana ne, in ka ba wannan awa 24, wannan ma awa 24, wannan ma awa 24. In kuma ka rarraba kwanaki ne, kwana biyu, kwana biyu, kwana uku, daidai ka raba su. To in kana tsoron wata ba za ka iya ba ta haƙƙinta ba, za ka yi zalunci, fawahida aw ma malakat aymanukum, ɗaya ko bayi, domin bayi ba su da kwana. To ba kawai kisma ba, kisma ai cin su da shan su da komai, in ba za ka yi adalci ba, shi ma yana cikin zaluncin da aka ce ka tsaya kan ɗaya. Amma a ce mai mata ɗaya wai ai shine wanda fi adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya halatta yanda zai yi, amma lokacin da yake tare da Khadija bint Khuwailid, da ita kaɗai ta rayu, har ba shakka cewa ba zai mata kishiya ba, domin ko da matan rasu kullum yana magana ta wurin sauran matan. Aisha radiyallahu anha ita kaɗai ce bikir, duk sauran zuruf ne na shugabanci, a ɗauko na ɗauko nan domin ta'alif bainan nasu, domin shugaba haka yake, ɗauko daga nan, ya ɗauko daga nan, ya ɗauko daga nan. Ba ku ganin sarakunan mu su je Borno su auro, su je nan da Kwara a auro don a samu mai wannan auren siyasa ne duka yayi.
Kuma kalli Fatima bint Muhammad da Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib a bashi Fatima abun nan ne karamci aka mishi. Ku gane wani abu. Annabi ya ba dan amin shi Fatima karamci ne. Domin a cikin Ibn Hibban da sauran sun yi raito lokacin da Fatima ta rasu, aka ce in sarrafa wujuhun nas an Ali. Da kullum kowa na ganin Ali dai yana tare da diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ta rasu ta mutu shikenan kowa sai ya watse ya bashi kamar retired governor. Ko ba haka?
Haka ne.
To. Da ya zo zai mata kishiya, Annabi ya hana shi. Kuma bai sake wani aure ba sai da Fatima ta rasu, kuma an ce koyangin shi ma ga sunan da yawa. Ma'anan shi wurin ta'addud, in za ka yi, in kana son ka yi mata ka zauna lafiya, to ka tabbata akwai daraja tsakaninka da su. Na ɗaya, shekaru. Na ɗaya, ka mallaki abin da macen da yake tana da miji ita kaɗai ma ta mallaka. Kana da gida da zaka bata, kana da abun da zaka bata, komai abun da mace take buƙata da 'ya'yanta ka tabbata kana da shi. In baka da shi zaka shiga matsala. Amma matsalan a yi maka rufin asiri a baka yarinya, watakila ma wani har a bashi gida ko a bashi mota, sai kuma ya zo ya ce zai sake wata, kun san za a samu matsala ko? Bai yiwuwa. Bai yiwuwa. Koko a wani matsala da za ka samu, ka taso da mace kan ku ɗaya, wataƙila ma ajin ku ɗaya karatu, kun taso haka tare tare. In dai ba Allah ya baka wani ɗaukaka ba, kai wani babba ka zama wani minista ko wani abu kai can sama kuma. To in ka ce za ka yi aure kuma nan za ka samu matsala. Kamar za ka yi na sabon gida ne ka rusa tsoho. Wanda ke iya auren sai wanda Allah ya bashi izza, ya bashi kuma ƙarfi, ya bashi sharaf. Koko abu mai sauƙi. Akwai inda za ka je hudun ma gaba ɗaya a rana ɗaya a ɗora maka kuma suna murna kuma a zauna lafiya. Ko babu? To ka je can mana. Ka je can. Amma kana son rigima, ka je ka ɗauki ɗiyan minista, ka haɗa ta da ɗiyan sarki, ka haɗa ta da wannan, wai ka ce kuma kai ma fakiri, ai za ka wahala. Ko ba haka ba gaskiya?
Malam, fito mana maganar nan, Ali bin Abi Talib zai ƙara aure sai
Manzo Allah yana ce, ya ce, Annabi ya ce ba a domin diyar abin nan Abu Sufyan. Ka san Quraysh ba sa aure sai wanda martaba su ɗaya. Yana so aure Qurayshiya, diyar Abu Sufyan. Ya ce a'a, ba a haɗa matar, ba a haɗa diyar annabin Allah da maƙiyin Allah. Amma ba haka ba ne, ai ita musulma ce. Za ka ga dai Allah ya hana shi kuma bai sake aure ba, bai sake ba har sai da ta rasu. Ba sai da Annabi ya rasu kuma ta rasu. Don ba zai iya haɗa mata wayannan matan ba. Shi Annabi darajar shi ta yi, darajar shi ba wanda zai muƙarana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka akwai wata da aka yi auro, wata da ya aure, da ya kusa ta ce, "A'udhu billahi min." Ya ce, "Ista bil azim. Je ilhaqi bi ahliki." Ba ta son mata, ba ta son kishiyoyi. Bai ce ta kafirta ba, bai ce a'a. Ta ce ita dai ta nemi tsari da Allah daga gare shi. Ya ce to je ki ki haɗu da iyalanki. Wata macen ba ta son kishiyan hali. Wato ina son gaya maka har shi din ma ba duka mata ke yarda da shi ba. Shi Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, ba za ka iya ba. Kowa da hankalinta, kowa da matsayinta, kowa da abin da take buƙata. Allah shirya da mu. Ita kuma watan ba wanda take so ma sai mai mata uku ta shiga ta zama ta huɗu. Bayan kuma ta rasa wani abu ba. Haka dai Allah ya shirya. Allah shirya da mu.
ولا تقربوا الزنا.
To, an zo ka abu.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Ta Abdulhamid, me kake cewa?
Duk da kace suna tare da ta rasu sai suka watse suka bar Ali bin Abi Talib, shi ne ba mu gane ba.
A'a, in sarrafa wujuhum, fuskar su, ka san ana kafa kafa da mutum dan wani abu. Sai kuma daga baya da Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta rasu, in sarrafa wujuhun nas anu, sai mutane suka ba sa irin kafa kafa da shi kuma ba mai kula da shi.
Yana na rubuce, ba wai ni na ce ba. To tsaya, ga wani abu muhimmanci wanda fi komai. Wala taqrabu zina, wato ita zina kakku kusance ta nema. Amma zina namiji ne a Larabci, amma mu mace mace ce ko? Wala taqrabu innahu, shi yasa ce innahu ba innaha ba, innahu yani ablag min an la ta'tuhu. A ce kada ku kasanci zina yafi balaga, yafi hani akan a ce kada ku yi zina. Kusan duk abin da zai kusantar da kai zuwa zina haramun ne, ba ma kanta zina ba, abin da zai kusantar da kai zuwa zina haramun ne. Innahu kana fahishatan, domin shi zina ya kasance alfasha ne, qabihan, abu mai muni, wa sa'a bi's, kuma tir sabilan, hay zama hanya, tariqan huwa, wato mugu hanya ce wannan zina, domin da ita Allah na halaka mutane. A cikin wani hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito shi, hadisi ne bai inganta an rawaito shi daga Abdullahi bin Umar a sanadi ba, amma ma'anar shi ta zo ta ingantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat, alfasha ba za ta bayyana a cikin mutane ba, ta bayyana, tazharu hatta yu'linu biha, har sai sun zo suna nuna ta, ana kawa da alfasha da munkar. Kaga mutum ya ɗauko mace a cewa ya ce my girlfriend, wai ma bai yana abun nan. Illa fasha fihi mata'un, sai Allah ya kawo musu annoba, wal auja, da kuma cututtukan lati lam takun madat fi aslafihim, wanda yake bata gushe ba a kakanninsu, allazina madaw, wanda suka wuce. Wato in mutane suka dinga alfasha kuma suka dinga nuna alfasha suna kawa da ita, sai Allah ya fitar da annoba. Kun ga ciwon AIDS yadda ya fito. Ku sani fa a arewa nan namu fa muna da matsala fa game da zina. Kwanan nan nake gani 'yan sanda sun kama wani yaro, wai ya yi fyaɗen mata guda uku. Waye ban sanar nan tura ba, na gan shi, 'yan sanda sun kama shi, ya yi fyaɗen mata guda uku, kuma dukansu matan aure. Mace ta farko mijinta ma baya nan, wai sai ya je da wuka. Ku ji wannan magana. Yaro saurayi, wai mata aure mijinta baya nan, wai ya je da wuka. Da ya je da wuka shi kenan sai ya ce wai su shiga ɗaki, sai suka shiga ɗaki, wai sai auka mata. Shi ɗin nan kuma wai sai ya je ta biyu, ita ma wai da ya zo a cikin ɗakin akwai mutane, sai ya ce ta fito daga ɗakin, sai suka je wani wuri suka yi zina. Fi sabilillahi, wannan fyaɗe ne ko dai kawai?
Fasikanci ne, malam.
Abun ina son in ƙirga muku ya tsallake ma matan da ba su da aure har ya koma matan aure. Akwai wani lokacin da nake Makka, wata mata ta zo ta ce don Allah ta ji ina da iyali a Makka, wa boyfriend ɗinta ya biya mata kuɗin umra da ita da shi, amma ita abin da ya bata mamaki shine sai ya kama musu hotel ɗaya a Makka. Ita kuma tana ganin ta je can kuma ta ci gaba da zama da shi bai dace ba. Ita ce mai hankalin, bai dace ba, saboda haka wai da Allah tunda ina da iyali, wai tana so ta zo wurin iyali na, in sun ƙara umra su dawo tare. Ma'ana mazinata zinarsu ma bata hana wai su je Makka ma, in niyyar shi ne ga su hotel su je su yi dawafi kuma su dawo su ci gaba da me ya fi sabilillahi al'umman nan, fi sabilillahi al'umman nan. Ina ne a Zamfara aka kama mutum da mata a cikin gareji suna zina. Dama wani ya gaya mu, wani malami ya ce don Allah ka yi wa'azi har dai a Gusau, ka yi wa'azi, ka yi wa'azi, domin sakacin ya yi wa matan aure da wanda ma matan aure ba. Shi yasa in ka ga mace aure ta tsaya tana hira da maza, to akwai matsala. Wannan haramun ne. Cuɗanyan da ake yi maza da mata haramun ne. Amma duk da haka akwai wani abu da ya nuna abun bai yi yawa ba kamar yadda muke tsammani a cikin al'umma. Ɓata gari ne, wake ɗaya ɓata mai gari.
Abin da ya nuna mana haka kuma, wallahi da na ga wannan statistics din na yi farin ciki ƙwarai. Akwai wata mu'assasa, wato Nigerian Agency for the Control of AIDS, ana ce mata NACA, NACA, Nigerian Agency for the Control of AIDS. Gwamnati ta kafa wata hukuma wadda ke kula da ciwon AIDS a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Sai ta ce yanzu yawan masu kama AIDS ya rage a kan da, ya rage a kan da. Amma har yanzu a Najeriya akwai mutum 1,900,000 masu ciwon AIDS haka yanzu. 1,900,000 suna da wannan ciwo. To abun daɗin shine, duk wanda ya karanta wannan statistics ɗin zai gane wani abu. Bari in baku misali. Jihar da ta fi ciwon AIDS shine Akwa Ibom, tana da wato 5.6%, wato 5.6 cikin masu zaune a jihar duk suna da ciwon AIDS. Sannan bayan Akwa Ibom sai Benue, Benue State. Bayan Benue State, Benue tana da 4.9. Sai Rivers State, Rivers State tana da 3.8. Bayan Rivers State sai Taraba, sai Anambra, sai Enugu, sai Abia, sai Delta, sai Nasarawa, sai Edo, sai Bayelsa, sai Cross River, sai Imo, sai Plateau, sai FCT Abuja, sai Lagos. Me ka fahimta da wayannan sunayen? Eh, masha Allah ba. To bayan haka, in kun lura a wayannan wuraren an galaba musulmai da yawa, sai dai Taraba ne kadai musulmai suka galaba. To amma Lagos musulmai sun galaba. To amma akwai wani mugun hali kenan. To na tsakiya, 'yan tsaka-tsaki wa Borno, Adamawa, Ogun, Gombe, Kaduna, Kogi, Kwara, Ondo, Osun, Oyo, Ebonyi na ke kiran shi Ebonyi, Niger, sai Ekiti. Su ne 'yan tsaka-tsaki. Me ya haɗa su? Musulmai da wanda ba musulmai ba me cakuɗe ko? So yawancin wannan saman da ɗan suka yi ba musulmai ba ne, domin inda musulmai suka fi galibiya su ne mafi ƙarancin ƙasar da akwai AIDS. Duk jihar da babu AIDS kaɗan ne a cikinsu. Jiha biyu ne wanda suke da kaɗan, shine Katsina da Jigawa. Katsinawa kun ji daɗi. Katsina, Jigawa, sannan Sokoto a wurin rashi fa kenan, sannan Bauchi, sannan Yobe, sannan Zamfara, sannan Kano, sannan Kebbi. Saboda haka can sama inda musulmai su kaɗan ne, su suka fi yawan AIDS. Inda musulmai da wanda ba musulmai ba sun yi rabi-rabi haka, su ne a tsakiya. Wayanda babu AIDS sai kaɗan su ne garuruwan da musulmai suka fi yawa. Wannan ya nuna musuluncin nan na hana mu kama ciwon AIDS. Ya nuna ashe tsaftanmu na addinin musulunci yana nuna. Sannan an je duniya kuma, in an je duniya, garin da suka fi yawa AIDS kuma ƙasashen baƙaƙe na South Africa, su Botswana, su Uganda, su suka fi yawa, sannan tsakiya-tsakiya, sannan Turawa. Sannan garin da babu AIDS, wani wani ma 0%, kusan 0, su ne ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa suna da tsafta gaskiya. Ƙasashen Larabawa suna da tsafta da wuya, suna da tsafta. Sannan mu ɗin nan kun ga mu ma baƙaƙe ne, tsaftan me ya kawo mana tsafta? Musulunci. Su kuma wayancan baƙaƙen Central Africa, kun san musulunci bai je wurin ba ko? Shi yasa suka fi kowa a duniya. Shi yasa akwai wani hadith ba a son karanta shi, amma kuma ba yadda za mu yi sai mun karanta shi.
Domin ya nuna kenan addini na canjawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi an rawaito daga Aisha, da yawa malamai suna da'afa shi, amma akwai masu an hassana shi, amma hanyoyin shi na da yawa. Cewa shi bakin mutum idza jaa saraq wa idza shabi'a zana. In ya ji yunwa sata yake yi, in kuma ce koshi sai zina. Eh? Ah, amma me musulunci na canja shi, ga shi ya canja shi a kasan mu. Domin AIDS ɗin nan a America ya taso, amma ya tsallako ya zama ya fi yawa a ƙasashen da ba su san musulunci ba a ƙasan Afirka. Nan ne musiba. An ce wani garin ma mafi yawan mutuwa daga AIDS ne a ƙasashen baƙaƙe. Wani ɗalibi ya je Uganda, ya zo ya same ni, ya je Uganda University, ya ce ƙazantar da ke cikin Uganda ba ta da kyau, babu bambanci mace mai aure da mara aure, babu bambanci, zinace-zinace suke ta ko'ina. Sannan ku duba Turawa, ba an ce maƙyabun nan ne ba su da tsafta ba? To in an ce yawan masu 'ya'yan shege a America, to baƙaƙe ya fi yawa. Yarinya 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, 11, baka ta yi single parent. Su Turawan suna da ɗan tsafta, suna da tsafta ma sosai akan baƙaƙe. Saboda kan mu ga kanmu, mu yi kanmu faɗa, amma me abin da ya tabbata, musulunci yana tsaftace al'umma. Saboda haka mu riƙe wannan musulunci. Kun ga shari'an nan da ta zo daga Zamfara, wallahi ba ƙaramin alheri ya same mu a ƙasar nan ba. Domin da duka anguwanni duka, ko wani zai gaya mana anguwarsu ba gidan karuwai? To amma yanzu fa sai da ya ɓoye ko an share su. To wannan sharar da shari'an nan ta yi, mun gode Allah. Ji garin Kano, ji garin Kano yadda barna yake ciki. Amma yanzu me ya ɗauki matsayin zina shine ƙwaya. Ko shekaran jiya shugaban kwamandan masu yaƙi da ƙwaya ya zo ya same ni, na ba shi wasu shawararki yadda za a yi yaƙi da su, domin su ma har da mutanensu a wurin taimakawa wurin yaɗuwan wannan abun. Ya za a yi chemist a bashi ba a kula da me yake sayar, me yake shiga yana fitarwa? Domin dole akwai mai sayar da ita, ya za ba za gane shi ba. An ce mana fa wani takariri da aka yi a Kano, an ce cikin mutum shida ɗaya yana shan ƙwaya. Kuma wannan ƙwayan ko maganin tari ne ko maganin mai, an ce hadda mata cikin gida. To kun ga in ba mu tsaya muka yaƙi wannan abun ba, duk wani musulmi wanda ya san cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, don Allah mu taimaka wannan hukuma masu yaƙi da ƙwaya, don Allah mu taimaka musu, mu taimaka wa kanmu. Shine in ka san mutum na sayarwa, ba annamimanci ba ne, ka kai ƙarar shi, ko ɗanka ne. In ka san mutum na sha, ka kai ƙaran shi, domin ta wurin mai sha za a gane mai sayarwa. Domin mu cire wannan musiba, ita ma watakila har za ta zo tafi musibar zina. Ta me yasa? Domin wanda ya sha ƙwaya ya fi sauƙin yin zinan, abin da ake tsoron zinan zai yi shi. Na biyu kuma zai sata don neman ya sha. Na uku kuma zai yi kisa. Domin mutum ya saba da wayannan ƙwayan, in ya zo ya rasa, ya ga sai ta hanyar kisa zai samu kuɗi, wallahi da wuya ba wuya ya zo ya kashe mutum. Ko daji da muka shiga mun ga alamu, mun ga alamu wannan bala'i. Saboda haka dukkan mu mu zama 'yan sandan kanmu, mu taimaka ma wannan hukuma. Sannan kuma ita ma hukumar ta duba ma'aikatanta, domin wani lokaci da ma'aikatanta ake yaɗa wannan abu, su ƙwace wurin wannan su sayar ma wannan. Allah shirya da mu.
Malam ya ƙara jan hankali wannan. Akwai wayanda ke su ma ma'aikatan, inda za a je mutum ya ba su labari ga inda ake sayar da ƙwaya, su da kansu ma'aikatan za su ce wane ne ya maka ciniki. Su da kansu ma'aikatan za su ce wane ne.
To wato wallahi kun gane abinda muke buƙata Najeriya shine ethical revolution. Ethical revolution, wato A yi juyin juya hali na halayen 'yan Najeriya. Ko 'yan NEPAn nan da suka zo, matsalar kenan. To abin da ke haifar da wannan, mutane har yanzu ba su gane ba. In ka bi silsila silsila silsila, za ka zo ƙarshe matsalar tana teburin shugaba ne in bai iya tafiyarwa. Bari mu baku misali na masu NEPA. Sayar da NEPAn nan da aka yi lokacin Obasanjo shine ya kawo rashin, wato rashin iya gyara ta. Domin yanzu su kama wayan nan sun ce sayo ta muke yi. Wurin wanda suke sayowa su ce mu ma sayo ta muke yi daga masu sayar da gas, tunda da gas ake amfani da shi. To Najeriya ne masu gas an yi kamfani, masu sayo gas ɗin an yi kamfani, masu ba da wutan an yi kamfani. Saboda haka in kamfanin gas suka yi tsada, tsadan zai dinga hawa-hawa har zuwa kai mai saya. Sai kuma ana son kai mai saya ka saye ta da tsada. Na ce musu matukan wuta na da tsada fa za a samu wahala cikin ƙasar nan a hana mutane sata. In dai tana da tsada, ya kamata zama wuta mai arha, yanda malamin makaranta cikin 60,000 nan nashi kuma yana da kuɗi, a ce 5,000 a wata misali zai iya biyan kuɗin wutan shi. Ya kamata. In ba haka ba to duk wani yaudarar kanmu za mu yi. To kun ga kenan hukuma ya kamata ta yi nationalizing, ta ce to maganar wuta an ƙwace daga kamfani gaba ɗaya, zama national asset. Sai ya zama yanzu ne nake karantawa ma gwamnati ta ware biliyan biliyan fa, biliyan 400, wai tana so ta azurta mutanen ƙasa da biliyan 400. Sannan cikin biliyan 400 nan har su ce da biliyan 50 an riga an kashe, saura 350. Kun gani, maimakon a ce a rarraba ma abokansu 'yan APC ne ko 'yan ina ne da 'yan abun nan, kai za ka ji kuɗin. To amma da sun bi sun gyara wurin wuta, ya kasance yanda za a biya kuɗin wuta kowa zai iya biya, kowane ɗan Najeriya zai ji lalle gwamnati ta shigo. Kamar kuɗin mai ne, ta mai da shi kaɗan, subsidy. Wani suna cewa ai ana sata. A to wurin satan ne za ku hana, ba subsidy ɗin ba. Wanda zake satan ne za ku hana. Me amfanin EFCC? Me amfanin wayan nan? Me amfanin masu kula da shi? In gwamnati bata shigo ba, to za a samu matsala. Kun ga Egypt, ci gabansu, gwamnati ta shiga, wuta arha a Egypt. Gas ɗin har bututu ake mishi a cikin gida, kana kunna stove ɗinka a Egypt. Abinci ba Misire da zaka gan shi lanke-lanke ba, ya rame, domin gwamnati tana sauƙaƙawa alkama ana ci. Yara, duk yaron da aka haifa Egypt akwai madara Similac ko menene, gwamnati ta rage kuɗin ta yadda ɗalibi ma zai iya sayan madarar yaro. Egypt ga misali. Saboda haka in ba mun dawo mun sake garan bawul ba, sannan kuma mutane a yi musu wa'azi, ethical revolution. In za ku tuna lokacin Yar'Adua, in za ku iya tunawa, ya fara fito da wani program ko ethical revolution, maybe kun mance. Allah shirya da mu. To, wala taqtulu nafsa. Eh.
Na ce ban san me aka hango dalilan da suka kawo zinar matan aure ba.
Eh.
Me yake sabbaba matan aure su?
Abinda masa matan aure suke zina, ko da yake a yi musu adalci ba za su fi watakila, ban sani ba, amma dai ba wai dukansu ba ne, 'yan kaɗan ke yin haka, ba dukansu ba. Amma wadda kaga ta yi zina, sai kaga mijinta baya tare da ita, yana can ya neman kwadugo ya barta. Kamar yanzu wannan yaron da ya ce mijinta baya nan, sai ya zo kamar zai yi wai ya yi raping ɗinta da wuƙa, ya shiga ɗaki da ita, wai ya raping ɗinta, ya fito lafiya. Kaga mijinta baya nan. Saboda haka mutum ya fita ya bar iyalin shi, kuma ya hadde irin yaran na wanda suka matasa sun ci sun ƙoshi, sannan babu addini, wazi addini, addini ya yi rage ƙwarai da gaske. Kun ga da yadda mata ke hijabi, ni yanzu na ga hijabin ma sun fara rage shi, sai dai a yafa abubuwa gashi nan suna fitowa. Rashin tsoron Allah yana karuwa. Sannan kuma wannan ƙwayar da muke magana, wadda yake mata ma sun fara shanta, codeine. To duk wanda ya sha ƙwaya ya bugu, ba abin da yake tunani kuma sai lahawu.
To wurin neman lahun nan ba wuya an yi zina. Kamar yadda ka yi magana, ya kamata malamai ya zama shine abun wa'azinmu, gyara al'umma. Mu yi wa'azin da zai gyara al'umman nan, ya ƙara mata imani, ya ƙara sa mutane su guji abubuwan nan na alfasha da munkar, maimakon mu yinka faɗa tsakaninmu har ya zama ba ma mai mutunci, da wani ya fara magana a ce wancan ƙyale shi. Allah shirya da mu.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
To, me ka ce?
Wasu daga cikin magidanta sun bar mata da yara ba ciyarwa ba kulawa gaba da baya.
Haka.
Ita kuma mace ta wayi gari 'ya'yanta na mata kuka, ba ta da abin da za ta ba su, kuma babu wanda zai taimaka mata zuwa ga 'ya'yanta. So da yawa za a ga daga cikin su suna yin zina don su yi surviving.
Eh to, a'a. A'a, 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 tsaya, tsaya. Ba a ba wato man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. In kana son fita daga talauci, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In kana son fita daga talauci, ka ƙara tsoron Allah da dogara ga Allah, sai Allah ya azurta ka. Amma in kana tsoron fita daga talauci, ka koma ka durmaya cikin kuma barna, barna bai kawo arziki. Na san akwai masu ba da wannan dalili, amma ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Me zai hana mace ta je ta yi wanke-wanke a gidan mutane? Me zai hana ta? A'a, mata ce mijinta bai ba ta abin da take buƙata, bai ba ta abin da take buƙata na ciyar da ita da 'ya'yanta da wannan, tana bukatan ta yi aiki. Ina nufin, shin babu aikin da mace za ta iya yi halalun ta samo kanta na halal? Babu shi cikin wannan ayyukan? Me wanke-wanke misali, da wani aiki kuma za su yi? Ko sai waina, ɗinke-ɗinke, ga me kuma ɗan sayar da abubuwa kunshe-kunshe, ta sayar da daddawa da mai suna da kitso da abubuwa, gashi nan abin da mace za ta iya yi, sai kuma sai Allah ya sa mata albarka a cikin shi.
Malam, ka taɓa ba mu labarin wata mata a Saudiya wadda tana wanke-wanke irin wannan.
A wannan daban kuma. Masu zuwa Saudi Arabia su shiga cikin ƙasashen gidajen Laraba, wannan haramun ne. Wannan haramun ne domin me? Matsalan fyaɗe da abubuwa da ake yi. Amma dai a nan, in dai an samu gida masu mutunci wanda yake an san babu wasa, don mace ta je ta yi aiki, ai babu wani laifi insha Allah. To, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ko lokaci yayi? Lokaci yayi wannan. To yayi kyau. To amin.
Musamman lokacin da aka shiga wahala da kashi da sauransu. Wasu masu kuɗi da 'yan siyasa sai matan su same su, sai su ce musu za su iya zina da su a kan sa su. To abin ya yaɗu gaskiya da yawa. Kawai sai ga mutum mai hali ba zai taimaka ba sai idan zai zina da mata. Kwanakin sun samu zuwa a sha irin wannan abubuwa, abin da gaskiya ya rincaɓe, musamman kuma da mata aure.
Subhanallah. Allah ya kiyaye. A ci gaba da yin wa'azi, kada a yanke ƙauna, a yanka lurar da mazaje, kuma mazaje su tsaya su zama ƙawamun, namiji ya zama yana iya kula da iyalin shi. Duk sakacin maza ne ya kai ga wannan. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Darasi meɗen hannde albagayu, hallende. Hallende huwa khuruju anil immati bissilah, wurto dow kiita ardiiɓe e njamndi, hocca njamndi wi'a no honay ardiiɓe, kanjum woni darasi men hannde. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiiɗo wi: Wa minan nasi, nder ummaatoore, man yu'jibuka qawluhu, e woodi mo haala makko hokkata ma kayeefu, fil hayati dunya, to suudu duniya, wa yushhidu llaha, e mo ɗon anndina ceniiɗo, ala ma fi qalbihi, way ko woni nder ɓernde makko, e kanjum e ko woni dow ɗemɗal makko ɗum go'o. Wa huwa aladdul hisami, mo ɗon saatuko haɓdugo e diina Islaama. Wa iza tawalla, to o ɗali jooɗorde Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa'a, sey o dilla, fil ardi, ɓaawo leydi, li yufsida, ngam o wonna, fiha, nder mayri, wa yuhlika al harsa, o halka kaya demal, wa nasla, e malle, wallahu la yuhibbul fasada, ceniiɗo yiɗaa wonnere kuma yiɗaa bonnoowo. Wa iza qila lahu, ta waazinii mo a wi ittaqillaha, kula ceniiɗo, ala wonnere, akhazatul izzatu, sey mangu hoore nanga mo, bil ismi, e aybe. Fa hasbuhu jahannama, hiite heƴi mo nyande jaango, wa bi'sal mihadu, hotirde makko halli. An Abi Sa'id al-Khudri annahu qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, o wi mi nani Lilaaɗo e wi'a: yakhruju fikum qawmun, woɓɓe ummaatoore no ngurtoyto nder mooɗon, qawmun tahtaqiruna salatakum, to on ngi'i julde maɓɓe, on ɗon jawana julde mooɗon, ma'a salatihim, wa siyamukum ma'a siyamihim, to on ngi'i suumaago maɓɓe, on jawana ki mooɗon, wa amalukum ma'a amalihim, to on ngi'i iri kuuje ɗe ɓe ngatta dow diina, onon on jawana kuuje mooɗon. Wa yaqra'una alqur'ana, e ɓe ɗon janga deftere nde Allah jippini, belɗum wawki, la yujawizu hanajirahum, amma jande nden wutataako kodonde maɓɓe. Yamruquna, e ɓe ɗon ngurto, min addini, nder diina, kama yamruqu sahamu min ramiya, non no ceŋal wurtorto ceriwol, to non ɓe ngurtorto diina. Wa min sifatihim, nder no en andirta ɓe, annahum, lallay ɓen ɗon sukaaɓe, kulluhum shibabun, en sukaaɓe famarɓe daga duuɓi 20, 3, 4. Yaqra'una alqur'ana, eɓe ɗon janga deftere, wa yusalluna, eɓe ɗon juula, wa yasumuna, eɓe ɗon cuumo, wala yamna'uhum min qatalil muslimin. Julde maɓɓe e suumaye maɓɓe hatta ɓe warki ummaatoore Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wal mu'ahidina, hatta ɓe mbara heeferɓe ɓe waɗi alkawal e maɓɓe. Yakfuruna al ummata, ɓe ɗon ngurtina ummaatoore daga diina. Yuharibuna al hukkam, ɓe ɗon kona ardiiɓe wonɓe mawɓe dow leydi. Yushaddiduna fi ddini, ɓe ɗon caatina diina maɓɓe. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairata an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, Lilaaɗo wi: inna ddina yusrun, diina in fii ɗum cal. Wala yushadda ddina ahadun illa galabahu, wala caatinayɗo diina dow muɗum e hoore muɗum sey to ɗum wari ɗum salori on gin ko ɗume kuuren e hokkilo koccen ɗum kuma dow no shari'a holli ɗum, gin doggen, ndaɗen, natten aljanna nyande jaango. Allah danna en, Allah reena en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai a fatan addu'a ne, akramakallah. Bawan Allah ne ba ni masallacin nan naira 50,000 kamar sati 2 da ya wuce, yau ma ya ƙara ba masallaci naira 50,000. Ya ce yana son malam ya mishi addu'a, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ma zuriyar shi albarka.
To amin, Allah ya ƙara maka albarka, ya baka lafiya kuma ya sa albarka zuriya.
Amin. Wani bawan Allah ya kawo Qur'ani guda da ce malam ya mishi addu'a. Sannan Hajiya Jummai ta ba naira 10,000 a ba masallaci, shi ma saboda Allah, malam ya mata addu'a.
To Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
To akwai ɗan magana da zan yi, wato wannan magana ta ɗaliban makaranta ce, banda 'yan gidan rediyo da sauransu, tsakaninmu ne kawai.
Out. العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوبنا.
آمين.
اللهم ألف بين قلوبنا.
آمين.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.